Assalamu alaikum haske biyu.
Kashi na huɗu.
Tana ci gaba da tuƙinta ba tare da ta kalle ta ba. Safa ta ce, "Wani taimako kuma?" Hauwa ce ta karɓe zancen da cewa, "Haba Safa, ki rage wannan rashin yarda da mutanen naki. Yanzu inda Momi bata karɓi account number ɗinsu ba, ta turo musu kuɗin, kin san fa ba za su bar mu tafi ba. Ko ba komai idan mun ma dattijon nan magana a hankali zai taimaka mana. Kin san fa mu ko kashe mu za a yi ba mu da kuɗin biyan ice cream ɗin nan. Dan Allah ni ko kuɗin kati ba ni da." Yar ƙaramar dariya Safa da Dijama suka yi, kafin Dijama ta riga Safa cewa, "Ke kuɗin kati ma ne kike nema? Ni yau ɗin nan always ɗina suka ƙare, gashi ko 1,000 ba ni da shi a jikina. Allah take mai sauƙi ce. Ke Fireti, da dai kin haƙura ya taimaka mana, gashi yanzu kin janyo mana asara." Dariya sosai Safa ta yi har da bugun sitiyarin motar ta. Hararar ta Hauwa da Dijama suka yi kafin Dijama ta ce, "Kin ga ko abin da ke haɗa ni da ke kenan, komi sai ki mai da shi abin dariya." Kai ta dariyar ta Safa ta yi kafin ta ce, "Ok, na ji. Hauwa ta ce bata da kuɗi. Matsala, na san bata da mashinshini. Amma kefa ina wanda kike kira da baby? Baya baki komai kenan?" Ta kai ƙarshen tana sake bushe da dariya daidai lokacin da ta yi fakin motar ta bakin ƙofar gidan su Dijama. Tsaki Dijama ta ja kafin ta buɗe ƙofar ta sauka daga cikin motar. Har ta nufi cikin gidan Safa ta ce ta tsaya. Ba musu ta dawo gefen Safa ta tsaya. Tana tsayuwa Safa ta buɗe wani loka a cikin motar ta fidda bandar ɗin kuɗi dan 500 500 ya kai 200,000 ta bawa Dijama. Cike da murna Dijama ta karɓa tana yi mata godiya kafin ta juya ta shiga cikin gidansu. Ita kuma Safa suka yi gaba. Suna tsaka da tafiyar su Hauwa ta kalli Safa ta ce, "Yanzu Fireti, dama kina da kuɗi cikin motar ki? Shine da katin ki ta ƙi kamawa baki zo kin ɗauke su kin biya ba?" Sai da ta ɗauki lokaci kafin ta ce, "Ba ni son taɓa su, sai in ya zama urgent ne nake ɗaukar su. Wannan ɗan ƙaramin abu ne shi yasa na kira Momi." Da kanta Hauwa ta yi kafin ta juya ta kalli titi. Daga haka ba wanda ya sake cewa wani abu har suka ƙaraso gidan su Hauwa. Tana shirin sauka Safa ta tsaida ta, sannan ita ma ta ciro kuɗi ta bata 200,000. Murmushi Hauwa ta yi kafin ta karɓa tana yi mata godiya. Jinjina kanta Safa ta yi kafin ta juya da kyau tana kallon Hauwa ta ce, "Hauwa, ba zan miki ƙarya ba, ke da Dijama kaɗai ne abokaina a rayuwa kuma Allah ya sani da zuciya ɗaya nake zaune da ku." Da sauri Hauwa ta katse ta da cewa, "Na sani Fireti. Mu ma haka zalika da zuciya ɗaya muke zaune da ke. Kar ki yi tunanin muna biyar ki ne saboda abin hannunki. Wallahi Allah ne shaida." Ɗan lumshe idanunta Safa ta yi kafin ta buɗe su slowly ta ce, "Hauwa, na sani, amma zan so wani lokaci idan na faɗa muku wani abu ku yarda da ni. Kin san ke na fi sabawa da ita saboda duk cikin mu kin fi mu nutsuwa. Amma Hauwa, zan so ki san na je garuruwa daban-daban, na yi yawon buɗe ido har wajen Afirka, na ga abubuwa da yawa da ku ba ku gani ba. Dalilin da yasa ba ni saurin yarda da mutum, amma sai ki ga kamar girman kai ne. Wallahi ba haka ba ne. Hauwa, dattijon nan da kuke cewa ya taimaka mana wallahi ba dattijon arziki ba ne. Ke ba ki jin ana maganar sugar daddy? To irin su ne wannan. Da mun ba shi dama wallahi zai kai mu ya baro ne. Shi yasa na yi mishi haka. Na san ba ku da laifi, shekarun shi kuka duba." Riƙo hannunta Hauwa ta yi kafin ta ce, "Gaskiya mu ma mun yi ganganci ba mu san mutumin ba. Kawai sai mu yarda da shi. Please Hauwa, duk lokacin da kuke da buƙatar kuɗi kar ku je nema wajen wanda ba family ɗinku ba. Ko da cikin family ɗinku ne ku dinga duba masu halin kirki. Ke kar ma ku tambaya. Ki kire ni kai tsaye ko da miliyan 1 ne wallahi ni zan iya baku." Murmushi Hauwa ta yi kafin ta ce, "Mun gode da irin wannan kula da kike ba mu Safa. Wallahi ban taɓa tunanin haka irin ku suke ba. Na yi tunanin ke ma wariyar launin fata za ki gwada mana." Ta kai ƙarshe cikin zolaya. ‘Yar ƙaramar dariya suka yi a tare kafin Safa ta ce, "Mahaifina fa Bahaushe ne, ta ya zan nuna wariyar launin fata? Eh fa haka ne, ni ma na manta." Ta kai ƙarshen tana ‘yar dariya. "Ok, ya isa, akwai abin da zan faɗa miki. Na san ke za ki saurare ni shi yasa na fara kai Dijama gida don ina so mu yi magana." Juyowa Hauwa ta tana kallon Safa kafin ta ce, "Maganar menene zaki min?" Dogon numfashi Hauwa ta ja, tana saukewa a hankali kafin ta ce, "Na san maganar da na yi miki ɗazu a labirari akan Mansur, za ki yi tunanin ina kishin su ne shi da Dijama." Da sauri Hauwa ta katse ta da cewa, "No, no, wallahi ba haka nake nufi ba." Ita ma katse ta Safa ta yi da cewa, "Please saurare ni. Ni ba kishin su nake ba, hasali ma ban taɓa jin irin wannan emotion ba cikin zuciyata. Wallahi Dijama ta fi ƙarfin Mansur, ba don komai saboda shi ba mutumin kirki ba ne. Hauwa, lokacin da muke restaurant na gan shi ya shigo restaurant ɗin tare da wata budurwa, yana riƙe da ƙugunta. Muna yin ido huɗu da shi ya juya suka bar restaurant ɗin. Kafin ku juya sun bar wajen. Da kuka tambaye ni na ce ba komai." Zare idanu Hauwa ta tana kai hannunta ta toshe bakinta. A hankali ta sauke hannunta tana kallon Safa ta ce, "Yanzu da gaske yake?
Kam in haka ne ko Mansur ya cika ɗan iska. Kar ki so ki ji irin yadda yake ce ma Dijama ita kaɗai ce yake so. Wai ita kaɗai ce macen da ya fara so, don ko a gida kowa ya san baya kula mata. Murmushin takaici Safa ta yi kafin ta ce, Hauwa, wannan karan shine na uku ina ganin shi tare da 'yan mata daban-daban, amma shi sai yanzu ya gani, kuma kowane lokaci 'yan matan da ganin su ba matan arziki ba ne, don kayan jikinsu ma ya isa ka gane 'yan iska ne. Ba banza nake ce miki bai kwanta min a rai ba. Jinjina kanta Hauwa ta yi kafin ta ce, gaskiya dole mu raba wannan yaron da Dijama. Idan ba haka ba zai lalata mata rayuwa. Wallahi ta sha faɗa min wai ya ce mata su tafi gidansu ta ga 'yan uwan shi, amma kullum sai ta ƙi. Hauwa, Dijama fa tana mutuwar son Mansur, so ko kin faɗa mata ba da za ta yi ba. Amma zan faɗa miki abin da za mu yi. Magariba ta gabato, zan koma gida. Ok, sai mu yi waya. Ta kai ƙarshen suna rungumar juna kafin ta sauko daga motarta ta shiga gidansu. Safa kuma ta tada motarta ta bar wajen da gudu. Cikin ƙanƙanin lokaci ta isa gida, bata tsaya ɓata lokaci ba ta wuce kai tsaye bedroom ɗinta, ta yi wanka, ta yi arwalla. Sannan ta fito ta shirya cikin abaya baƙa, ta yi rolling belt ɗinta, sannan ta nufi sallayarta ta yi sallah. Bayan ta kammala sallah ta zauna tana karatun Ƙur'ani har sai da aka kira sallar isha, sannan ta tashi ta yi sallah. Bayan ta kammala sallar ta tashi daga saman sallaya ta koma cikin dressing room. Jim kaɗan ta fito sanye da ƙananan kaya pink colour, wando ya tsaya iya cinya da riga ta wuce ɗan cibiya mai sililin hannu. Falo ɗin ƙasa ta sauko kai tsaye, tana tafe tana latsa wayarta har sai da ta iso wajen doguwar sofa ta zauna. Tana zama ta ajiye wayar gefe sannan ta shiga ƙwala Balki kira. Da sauri Balki ta fito daga cikin kicin ɗin ta ƙaraso gabanta tana faɗin, gani madam, kina buƙatar wani abu? Kallonta Safa ta yi tana faɗin, zan rubuta miki wasu ingredients. Gobe ina so ki je kasuwa ki sayo min su. Da to Balki ta amsa mata kafin ta juya ta nufi closet ɗin ƙasan TV. Ta buɗe wani locker ta fiddo notebook da pen. Ta ƙaraso ta bawa Safa. Karɓa ta ta fara rubutu sannan ta miƙa Balki ta ce, kar ki ɓatar da fefa ɗin nan, kin ji ko? Da to Balki ta amsa. Kafin ta ɗauki notebook ɗin ta maida wajen shi, sannan ita ma ta koma kicin. Tana shirin ɗauko wayarta ta jiyo sallamar Momi. Juyowa ta ta kalli Momi tana amsa mata sallamar ta. Kafin ta kau da kanta ta ɗauki wayar ta gyara ta kwanta saman sofa. Sofa da ke gefen ta Momi ta zauna tana faɗin, kin ɗauki katin ki? Kar na manta yanzu ma. Shiru Safa ta yi tana ci gaba da latsa wayar. Murmushi Momi ta yi kafin ta kai hannu ta shafi kanta tana faɗin, na ji, yi haƙuri, wallahi mantawa ne. Ta faɗa a taƙaice ba tare da ta kalle ta ba. Miƙewa tsaye Momi ta yi ta nufi sama tana faɗin, ni na tafi, in kina nema na ina bedroom. Ko ɗago kai Safa ba ta yi ba har sai da Momi ta haye warta. Ajiye wayar ta gefe ta yi kafin ta miƙe ta nufi dining room ta shiga kicin. Jim kaɗan ta fito riƙe da tire da plate ɗin jollof rice da soyayyiyar kaza. Sai glass biyu, guda na ruwa guda na lemu. Tebul ɗin tsakiyar falon ta nufa ta ajiye shi, sannan ta tura tebul ɗin gaban sofar. Ta miƙe ta juya ta nufi TV ta ɗauki remote ta kunna, sannan ta dawo riƙe da remote ɗin. Ta zauna saman sofa sannan ta ɗauki spoon ta fara cin abincin. Tana danna remote ɗin tana son ta saka fim ta kalla. Tana tsaka da hakan ta jiyo wayarta ta fara ruri alamun shigowar saƙo. Da farko ta so ta ƙyale, amma sai ta kai hannu ta duba screen ɗin. Ta ga an rubuta mata hi da wata baƙuwar namba, gashi kuma namba ɗin ba ta Najeriya ba ce. Cike da shakku ta ɗauki wayar ta maida da martani ita ma hi. Sannan ta ajiye wayar ta ci gaba da cin abincinta tana kallon TV ɗin. Ta ɗauki wajen kyakkyawan minti 5 kafin a yi mata reply. Hannu ta kai ta ɗauki wayar ta karanto saƙon kamar haka. How are you and your day? Ɗan ƙaramin murmushi ta yi kafin ta yi reply da fine, what about you? Wannan karan tana turawa aka yi mata reply da fine, thanks for asking. Okay, ko zan iya sanin da wa nake magana? Tana gama rubuta hakan ta ajiye wayar ta gefe ta ci gaba da cin abincinta. Wajen minti 2 aka ɗauka kafin a yi reply, amma bata duba ba, ta ci gaba da cin abincinta. Sai da ta kammala ta ɗauki ruwa ta sha, sannan ta ɗauki gilas ɗin lemu ta ajiye saman tebul ta ɗauki tire ɗin. Ta miƙe ta nufi dining room ta wuce kicin ta ajiye sannan ta fito. Tana dawowa ta zauna saman sofa ta miƙe ƙafafunta saman tebul, ta kai hannu ta ɗauki gilas ɗin lemun ta kai bakinta tana sha tana kallon TV. Can ta jiyo wayar tana ruri alamun shigowar saƙo. Ba tare da ta kalli wayar ba ta kai hannunta ta ɗauka. Ta kawo saitin fuskarta sannan ta karanta saƙon kamar haka. Ba zan iya faɗa miki sunana yanzu ba, but ni dai babban masoyinki ne. Ina yawan kallon shirinki a TikTok, Instagram, shi yasa na yi ƙoƙarin samo namba ɗinki. Kawai don na faɗa miki abin da ke zuciyana. Sannan ta karanto na biyun shi ma, please ki amsa min mana. Kar ki ji tsoro, wallahi mutum ne ni ba aljani ba. Yar ƙaramar dariya ta yi don fa maganar shi ta ƙarshe ta bata dariya. Wai mutum ne ni ba aljani ba. Ba ƙaramin abu zai bani tsoro ba. Na gode da irin ƙwarin gwiwar da kuke bani. Ina jin daɗin hakan sosai. Ta tura mishi tana murmushi. Ok, na gode sosai. Shin ko zan iya sanin sunanki please?
My name is Safa. Just Safa? Yes, just Safa. What is your name too? Sorry, I can't tell you. Why? Are you a criminal or celebrity? All, all, yes, all. Kyawuna ne yasa na zama criminal. Ɗan leƙen asirin lafiyar ku ne ni, sannan kuma celebrity saboda kowa ya sani. Ko ke na san kin sani. Bata san lokacin da ta bushe da dariyar jin abin da ya ce. Sai da ta tsagaita dariyar sannan ta mishi reply, "Wow, sannu ko? Duka kai kaɗai. Seriously, tell me your name now." Okay, my name is Musaddiq. Okay, Mr. Musaddiq. Good night. Lokacin barci na yayi. Okay, good night, Miss Safa. Please, can we keep contact? No problem. Thanks. Never mind. Bye bye. Tana rubuta mishi text na ƙarshe ta ajiye wayar ta gefe ta ci gaba da kallon fim ɗinta tana shan lemu ɗinta. Sai da ta kai wajen ƙarfe 12 na dare tana kallon fim kafin ta kashe TV ɗinta ta ɗauki wayarta ta koma bedroom ɗinta. Ko da ta koma bata kwanta kai tsaye ba, sai ta shiga ta yi wanka ta fito ta shirya cikin kayan barcinta pink colour. Ta shafa wasu lotion ɗinta sannan ta haye gadon ta kwanta. Ba tare da ta kashe wutar ɗakin ba, ba jimawa bacci ya ɗauke ta. Abuja, Kuje Prison, Marwan Abdulkarim, kayi baƙo. Wani soja ne tsaye bakin wata cell yana ƙwalla saurayin da ke cikin cell ɗin kira. Ba ka iya ganin komai da ke cikin cell ɗin saboda dare ne, gashi kuma wajen ba wasu lamps. A hankali saurayin ya sauko da ƙafafun shi yana ɗan lumshe idanun shi, alamun bacci ma yake. Slowly ya buɗe bakin shi ya ce, "Wane ne kuma ke nema na cikin wannan uban daren?" Ya faɗa ƙasa ƙasa yadda shi kaɗai ya ji abin da ya ce. Miƙewa tsaye kafin ya tako a hankali ya fito cell ɗin ya yi gaba. Sojan na biye da bayan shi. Ɗakin da ake kawo ziyara ya kai shi, sannan ya zaunar da shi saman kujera. Ya koma bayan shi ya tsaya yana naɗe hannayen shi a ƙirji. Duk da wajen ba wani haske da akwai sosai, amma ya samu damar ganin saurayin. Fari ne ƙal kamar ka taɓa jini ya fito. Yana da kyau kamar shi ya kan shi. Yana da ‘'yan ƙananan idanu irin na ‘yan China, farare ƙal kamar madara. Ƙwayar cikinsu kuma ash colour ne mai bala'in kyau. Yana da ɗan ƙaramin baki. Leɓe ɗin shi pink colour duk da a bushe suke. Yana da kwantaccen saje a gefe da gefen fuskar shi. Ga wani lallausan black hair ya zubo mishi har tsakiyar baya. Sai wasu ‘yan sirara da suka zubo mishi a fuska. Yana da murɗaɗɗen jiki gaskiya. Ga faffaɗan ƙirji, masha Allah. A shekaru zai kai 29 ko 30. Wannan ga dukkan alamu Chinese ne don sam bai yi kama da Najeriya ba. Yana sanye da wasu kaya orange irin na 'yan prison, amma a wanke suke fes-fes. Yanayin jikin shi ma ya nuna ko cikin prison ɗin wannan yana shan daɗin shi don babu datti ko kaɗan a jikin shi, sai bala'in kyau. A hankali ya juya kai ya kalli sojan da ke tsaye bayan shi ya ce, "Ni fa barci nake ji, kun kawo ni nan kun tsaida ni." Ɗan ƙaramin murmushi soja ya kafin ya ce, "Sorry sir, ka jira yana nan zuwa." Ɗan ƙaramin tsaki Marwan ya ja kafin ya kau da kanshi gefe daidai lokacin da wani mutum sanye da wata jallabiya fara ya shigo yana sallama. Ƙarasowa ya zauna saman kujera ɗin da ke fuskantar ta Marwan. Ba ka iya ganin komai na fuska ɗin shi sai idanun shi kaɗai. Yana sanye da face mask baƙi, ga wajen kuma ba wani haske gare shi ba. Marwan na ganin shi ya saki wani makirin murmushi ya koma ya kwanta a jikin kujera ɗin. Yana kai hannu ya naɗe gashin kanshi a baya. Kallon dattijon nan cikin ido yana murmushi ya ce, "Gaskiya yau da ƙafar dama na tashi. Ali Abdulrahman ne da kanshi ya zo gani na cikin wannan daren? Kai Marwan, dan baka da kunya sunan nawa kai tsaye zaka kira shi, kar ka manta ko ni wane ne." Dattijon da aka kira da Ali ya faɗa. Matsowa Marwan yayi ya ɗaura hannayen shi biyu saman tebul ɗin tsakiyarsa yana kallon shi cikin ido ya ce, "Na faɗa Ali Abdulrahman, me za ka yi? Na san sarai ko kai wane ne. Maciyi amana kawai. Inda na san kai ne da ba zan fito ba." Ya kai ƙarshen yana jan tsaki. "Kar ka manta inda kake Marwan, ka san abin da za ka faɗa min. Ka san wanda ya turo ka nan." Dariya Marwan ya kafin ya koma ya jingina bayan kujera ɗin. Sai da ya ida dariyar shi sannan ya ce, "Oh, na san inda nake. Kai ma kar ka manta inda kake. Kar ka manta arzikin wane ne kake ci. Kar ka manta gidan wane ne kake ciki. Kar ka manta ba ni kaɗai ne ba Abdulkarim a duniyan nan. Ɗayan na waje. Kamar ka kashe maciji ne baka sare kanshi ba. Gaskiyar da kake ɓoyewa tabbas za ta fito wata rana." Cikin tsawa Ali ya katse shi da cewa, "Kai Marwan, ka san abin da zaka faɗa min, kar ka manta ni ne silar shigowarka wannan waje. Ɗayan Abdulkarim da kake cewa yana waje me ya isa ya yi? Ba abin da ya isa yi, kuma shi ma sai na kawo ƙarshen sa kamar yadda na kawo ƙarshen ka." Miƙewa tsaye Marwan ya kafin ya ce, "Ka ga malam, idan ka ida cika bakinka za ka iya tafiya please. Barci nake ji wallahi, ka zo ka cika min kunnuwa da surutun banza. Nonsense kawai." A 100,000 Ali ya miƙe cikin tsawa ya kalli Marwan ya ce, "Ni kake ce ma nonsense?
Wallahi sai na ga bayan ka yadda na ga na mahaifinku. Wallahi ba za ka bar prison ɗin nan da rai ba, sai dai gawarka ta fito. Kallon sama da ƙasa Marwan ya yi mishi kafin ya ce, mu da Allah muka dogara ba mutum ba. Ali, idan ka isa kamar yadda ka ce, ka sa gawata ta bar prison ɗin nan gobe. Ni kuma na yi maka alƙawarin duk ranar da ka bari na fita prison ina a raye, ka tabbata to kai za ka shiga cikin ƙasa. Don prison ta yi maka kaɗan, shari'a Ubangiji kaɗai ta kamace ka. Yana gama faɗar haka sojan nan na biye da shi bayan shi. Cikin zafin zuciya Ali ya shiga ɗaga murya yana faɗin, idan ka isa ka dawo nan ka kashe ni, wallahi sai na ga bayan ahalinka baki ɗaya, sai na ga bayan ahalin Abdulkarim. Sai surutun shi yake yi shi kaɗai, Marwan na jin shi amma ya ƙi kula shi, ya ci gaba da tafiyar shi. Sai da ya ga ba abin bauta sai Allah, ya sa ƙafa ya bar ɗakin yana huci kamar zaki. Ɓangaren Marwan kuma sai da suka je bakin cell ɗin shi ya shiga, sannan sojan ya ce, "Sir, me yasa ba za ka mai da ƙarar nan kotu ba? Tun da ka san baka da laifi." Riƙe sojan Marwan ya yi yana murmushi ya ce, "Bashir, kar ka damu, wanda zai fitar da ni daga wajen nan yana nan zuwa." Murmushi Bashir ya yi shi ma kafin ya ce, "Sir, wajen shekaru sama da 10 kana cikin wannan gidan kuma kullum maganar ka ɗaya ce, amma har yanzu wanda zai fitar da kai bai zo ba. Shin wane ne ma wannan? Za ka san shi nan gaba. Ina ji a jikina zai zo ganina cikin wannan satin insha Allah. Kuma na san ba zai bari na ci gaba da zama a nan ba. You know why?" Girgiza mishi kai Bashir ya yi alamun a'a. Murmushi Marwan ya yi yana kai hannun shi ya ɗan bubbuga kafaɗar Bashir kafin ya janye hannun shi ya juya yana faɗin, "Good night, barci nake ji." Ya kai ƙarshen yana hayewa saman gadon shi ya kwanta. Murmushi shi ma Bashir ya yi sannan ya ce, "Good night, sir." Har ya yi gaba ya dawo ya tsaya bakin ƙofar cell ɗin shi yana faɗin. Dan duk cikin cell ɗin nan babu wanda Bashir ke so da girmamawa kamar Marwan. Ko boss ɗinsu baya girmama shi kamar yadda yake ganin girman Marwan. Duk da shekara ɗaya kawai ya bashi, amma yana bala'in son shi har cikin zuciyar shi. Shi yasa ya tsaya yana gadin shi. Dan bayan maganganun da Ali ya faɗa yana tsoron ya turo wani ya kashe. Bangaren Ali kuma yana fitowa ɗaki ya nufi hanyar barin prison ɗin. Nan bakin ƙofar ya tsaya yana magana da wani sojan. Cikin girmamawa sojan ya ce, "Sorry sir, ba zan iya abin da kake so ba. Sir Marwan yana ƙarƙashin kulawar shugaban ƙasa da kansa, don ko ciwon kai yayi manyan doctor ke baro hospital ɗinsu don su zo su duba shi. Na san duk wanda ya yi ƙoƙarin taɓa shi ba zai kwana da rai ba. Don ko Sir Marwan bai kashe shi ba wajen ceton ran shi ba, to zai fuskanci hukunci daga wajen shugaban ƙasa. 100 millions na ce za ni baka, kawai kashe min shi nake so ka yi. Ka ce attacking ɗinka ya yi shi ne ka kare kanka." Murmushi soja ya kafin ya ce, "Sorry sir. Na kashe mutane da yawa a filin yaƙi amma ban taɓa kashe mutum ba saboda kuɗi. Ko ba zan fara ba yau." Yana kai ƙarshen maganar shi ya raɓa ta gefen Ali ya wucewar shi ya koma bakin aikin shi. Dan takaici da ɓacin rai Ali ji ya kamar ya koma ya shaƙe Marwan da wannan sojan baki ɗaya ma. Amma babu yanda ya iya, haka ya haƙura ya shiga motar shi ya tada ya bar wajen. Rai cike da baƙin ciki. Kaduna, Safa. Zaune suke cikin labirari ita da Hauwa da Jamila don sun fi zama a can lokacin da ba su da lectures. Suna hirarsu suna karatu. Suna haka Safa ta miƙe tana faɗin, "Zan je cafeteria. Ƙishi nake ji wallahi." Da sauri Hauwa ta ce mata, "Zauna bari na kawo mana drinks." Tana kai ƙarshe tana miƙewa. Miƙewa Jamila ta yi ita ma tana faɗin, "Tsaya min mu tafi na taya ki ɗaukowa." Ta kai ƙarshen tana bin bayan Hauwa suka bar Safa ita kaɗai tana ci gaba da karanta littafi ɗinta. Ta ɗan jima a haka kafin ta ji an zarce mata book ɗinta ta sama. A 100,000 ta ɗago kai tana kallon shi. Wani makirin murmushi ya sakan mata kafin ya ce, "Kin ji tsoro ne?" Hararar shi Safa ta yi kafin ta kau da kanta gefe bata ce mishi komai ba. Kujerar da Hauwa ta tashi ya zauna yana faɗin, "Okay, ba komai. Na zo ne mu yi magana akan abin da ya faru jiya." Tsaki Safa ta yi kafin ta ce, "Magana akan cin amanar ƙawata da kake yi?" ‘Yar ƙaramar dariya kafin ya ce, "To menene a ciki? Na gani ai bata ganni ba, kin ga ko kin faɗa mata ba za ta yarda ba. Me zai hana ki bani dama ke ma? Ki ji daɗin tarayya da ni. Tun ranar da na ɗora idona a saman naki, na ji na kamu da son ki." Ya kai ƙarshe yana kai ɗan yatsar shi ya shafi gefen fuskarta. A 100,000 Safa ta riƙo hannun shi ta murɗe baya kafin ta miƙe ta ƙaraso gefen shi ta tsaya, ta kai hannunta ta danƙo wuyan shi ta baya. Ta gama kan shi da tebul ɗin da ƙarfi ta danne sannan ta ce, "Kalle ni da kyau ka gani, ko wanda ya haife ka na fi ƙarfin shi ba kai ba. Wallahi dirty boy kamar kai yayi kaɗan ya ce zai taɓa ni. Tun wuri gwara ka fita hanyar Dijama, idan ba haka ba sai na sa an yi min maganin ka." Bata rufe bakinta ba ta jiyo muryar Dijama tana kiran sunanta da ƙarfi. Da gudu ta ƙaraso wajen ta sa hannu ta ƙwace Mansur daga hannun Safa tana faɗin, "Safa, lafiya ke ko me ya miki da zaki kashe min shi haka?" Safa ko kallon su bata yi ba, sai ma tattara kayanta da ta yi ta maida cikin bag ɗinta.
Rataya tana shirin barin wajen. Ta jiyo muryar Mansur yana faɗin, "Baby, na sha faɗa miki, wallahi baƙin ciki take miki. Ko yanzu na zo ina tambayar ki ne, ta ce min in zauna za mu yi magana. Ni na ɗauka wani abu mai muhimmanci game da ke ne za ta faɗa min. Wai sai ta shiga ce min wai ta jima tana so na kuma za ta so mu ƙulla alaƙa bayan idonki. Da na faɗa mata ni ba zan iya cin amanar ki ba, shine ta ce sai ta yi duk yadda za ta yi ta raba ni da ke. Da na nuna mata bata isa ba, shine ta hau ni da duka." Ya faɗa yana riƙe hannun Dijama. Hauwa dai na gefe tana kallon makirci irin na Mansur, ita ma ta rasa bakin magana. Ana haka sai ganin Safa ta yi ta kai mishi wani irin wawan bugu a ciki har sai da ya zube saman gwiwowin shi. Zara idanu Dija Mila ta yi tana kallon shi yana juya a ƙasa ya dafe ciki. Cikin ɓacin rai ta ɗaga hannu ta wanka masa Safa mari har sai da bel ɗinta ya warware ya faɗi ƙasa. Wannan golden hair ɗin nata ya bazun mata har sai da ya rufe mata fuska. Slowly ta ɗago kai tana kallon Dija Mila. Idanunta sun koma jajir don ɓacin rai. Da sauri ta ɗaga ƙafa ta bar wajen don ta san in ta ce za ta rama to sai dai a ɗauki gawar Dija Mila a wajen. Tana barin wajen Hauwa ta riƙo kafaɗun Dija Mila tana girgiza ta tace, "Ke Dija Mila, da hankalinki kuwa? Yanzu Safa ce wai kika ɗaga hannunki kika mara saboda wani banza can daban? Me Safa Abba ta miki ba? Shine yanzu zaki watsa mata ƙasa a ido? Kin fi kowa sanin ko cikin makarantar nan Safa mu biyu kawai take wa magana. Tsawon shekaru 3 yanzu muna tare da ita, bata taɓa buɗe baki ta faɗa mana wata baƙar magana ba. Ki duba tarin dukiyar da gare su, ki duba fatar jikinta, sam ba irin tamu bace. Amma haka ta ɗauke mu 'yan uwanta. Shine yanzu don wannan ya faɗa miki ƙarya da gaskiya zaki ɗaga hannu ki mare ta? Kin bani kunya dai Jamila." Ta kai ƙarshe tana sakinta.